Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban shirinmu na kafar sada zumunta na Muryar Arewa TV, wanda ni Abdulsalam Idris na saba kawo muku a duk mako. Kar ku manta dai, wannan shirin yana kawo muku abubuwa ne da suka fi shahara a kafofin sadarwa ko kuma sababbin abubuwa da kafofin sadarwa suka fitar. A wannan karan, wannan shirin zai yi duba ne akan abin da ya fi shahara a kafar sadarwa. A satin da ya gabata, abin da ya fi shahara a kafofin sadarwa, musamman ma a TikTok, wani sound ne na Fito wanda ya fi shahara, ma'ana ya fi trending a TikTok da ma kafar ta Facebook. Wanda mafi akasarin mutane a yanzu, musamman masu ɗora bidiyoyinsu a kafofin sadarwa, sun fi hawansu, musamman ma kafar sadarwa ta TikTok. Yawan hawan shi da kuma yadda jama'a suka fiye hawan sound ɗin shi ya jawo ra'ayin Muryar Arewa TV akan ta kawo maku shiri a kansa na musamman. Sai kuma abu na gaba, kidnapping yara da aka yi guda huɗu, mata uku, namiji ɗaya ƙarami. Wannan ya jawo hankalin mutane sosai kan ganin irin rashin tausayi da ya kai har a yi kidnapping ɗin waɗannan yara guda. Ba ma iyaka wannan ba, mahaukatan zunzurutun kuɗin da suka zuba a kan naira miliyan 300 shine kuɗin fansa. Waɗannan abubuwa guda biyu a satin da ya gabata su ne suka fi trending, ma'ana suka fi shahara a kafofin sadarwa. Duka-duka a nan wannan shirin zai yada zango, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kar ku manta dai, za ku iya bibiyar wannan shirin da wasu shirye-shiryen namu masu ƙayatarwa a kafofin sadarwa irin su Facebook, TikTok da YouTube a Muryar Arewa TV. Sunana Abdulsalam Idris, wanda aka fi sani da Shauƙi ne. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'asala.